Da yawa daga cikin mutane suna so su san dalilin da ya saka Nura M Inuwa ya fara waƙa, har ma da tarihin rayuwarsa gabaki ɗaya. To yana da kyau ku saurari wannan voice ɗin da zan muku a wannan lokacin. Matashin mawaƙi Nura M Inuwa mai ƙwaƙwalwar zinare, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa, wanda muryarsa ta fita daban a cikin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan da suka zagaye nashi a wannan lokaci. An haife sa 1989, wanda idan kuka kula a yanzu yana dab da cika shekara 30 a duniya kenan. Mawaƙin an haife sa ne a garin Kano, unguwar Gwammaja cikin Dala Local Government, inda ya yi karatunsa na firamare har zuwa sakandare. Mawaƙin yana da tarin ɗimbin basira, inda ya shiga harkokin waƙoƙi wanda ya fara su a 2007, wanda jama'a da yawa ba san cewar Nura M Inuwa 2007 ɗin ya fara waƙar ba, inda ya fara daga cikin waƙar siyasa, wanda idan a yanzu aka ce Nura M Inuwa mawaƙin siyasa ne, ba kowa ba ne ba zai tabbatar da hakan, sai a lokacin da ya yi wa fitaccen gogaggen ɗan siyasar ƙasar nan mai suna Atiku Abubakar. Haka ne aka gane cewar mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙin siyasar ne, wanda shi tun asalinsa bayan biki babu da waƙar siyasa ma ya fara tun kafin ya fara waƙar biki. Daga bisani ne kuma bayan waƙar siyasar da ya fara, wanda ita ce ta zama tushen waƙar tasa, sai kuma ya shiga cikin waƙoƙin harkokin biki, inda a yanzu ma ya kecere ne a cikin waƙoƙin harkokin soyayya da biki da ma abubuwa da suka shafi al'amuran rayuwa, wanda mawaƙin tun a wancan shekarun ya tashin gwauron zabi, har aka samu wasu daga cikin ɓata gari suka je suka watsa masa acid a wancan lokacin, inda ya fidda waƙoƙi wanda suke cikin album ɗin Makashinka, wanda suke fito da abubuwan da suka faru da shi tun daga farkon al'amarin abin da ya faru, wanda ya nuna cewar a sharaɗan da aka watsa masa acid ɗin. Haka dai maƙiyan nasa suka ba samu nasarar cimma sun riga sun raba shi da rayuwa ba. Haka dai mawaƙin ya ci gaba da rayuwarsa cikin baƙin ciki za a ce, duk da ganin cewar ko da yaushe yana tunanin kamar za su iya dawowa su ƙara cin masa. Haka ne dai saka shi bai samu kwanciyar hankali ga mutane ba, musamman ma waɗanda za ka ga bai san su ba sun zo kuma suna ƙoƙarin yin abokantaka da shi. Duk da haka dai ya yi haƙuri ga wasu abubuwan da suke faruwa a rayuwar. Sannu-sannu dai an ce ba ta hana zuwa, sai dai a jima ba a zo ba. Haka dai a wannan shekara ne ta 2020 mawaƙin yake cika shekara 13 yana yin waƙa, wanda ya fara waƙa yana shekara 17, wanda a yanzu idan ka kalkula duka bai fi kwatankwacin shekara 30 a duniya ba. Sai dai da a yanzu masu irin ɗaukaka mawaƙan Hausa gaskiya sai san barka kafin ka samu wani mawaƙin Hausa da ya yi nisan zango irinsa a cikin yadda ake yaɗa waƙa cikin ma'anarta, to tabbas fa sai ka bincika, domin samun irin wannan yana da wahala a wannan lokaci, musamman idan ka duba ta ɓangaren al'adance, wanda a Hausa za ka ga wasu abubuwan kawai yanzu mawaƙan Hausa sun fi gane waƙoƙin soyayya ba tare da sun tallata wani abu wanda zai kawo abin alfahari ga harshen Hausa ba. Sai dai kawai haka suna yi ne domin tallata waƙoƙin soyayya da suke yi. Sai dai shi mawaƙin ya riga ya haɗa komai da komai ne na ɓangaren waƙoƙin da suka shafi al'adu, soyayya, siyasa da ma wasu abubuwa na zamantakewar rayuwa. Shi dai mawaƙi Nura M Inuwa, wanda ya kasance haifaffen unguwar Gwammaja da take cikin Dala a Kano. Haka ne dai jama'a ya kamata su san tarihinsa, duk da an yi fira da shi a kafafen sadarwa musamman a wancan lokaci, inda jaridar BBC da wata jarida da ba san da wata jarida ma da mutane ba san wace ce ba sun riga sun yi fira da shi akan tarihin rayuwarsa. Haka ma kuma masu website sun riga sun rubuta sun ɗora tarihin rayuwar Nura. Da ma dai inda dai zaka ji da baki ma an faɗa maka haka a kafafen YouTube kamar irin wannan YouTube ɗin da muka kawo muku tarihin mawaƙin.